Assalamu alaikum warahmatullah. Da fari dai sunana Abba Umar Fayu, jagora daga cikin jagorori na Kwankwasiyya na Dubai. A to, da fari dai gaskiya duk ɗan kasuwa a wannan ƙasa tamu sai dai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kasancewa kowa ya san halin da kasuwanci ya shiga, sai dai kawai addu'a. Allah ya sani mu 'yan kasuwa wannan ya zame mana farilla. Farilla ne ma ɗan kasuwa ya shigo wannan tafiya ta Kwankwasiyya. Ai juyin juya hali wanda za a kawo juyin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu wannan ƙasa. Mu 'yan kasuwa muna wani hali. Duk wani tarkace da aka ɗauko a kan 'yan kasuwa yake ƙarewa. Bari na baka misali. 2015 kafin zuwan wannan gwamnatin muna cire kwantena 1,100,800 40 feet. 20 kuma muna cira miliyan 1.200 zuwa da 500. Yanzu maganar da nake ma, kwantena daga miliyan 12 ne zuwa 13. Last 3 months akwai kwantena da ta zo ta ƙanina ta takalmi daga Turkey, miliyan 11 ya cire ta. Abar da muke cirewa a miliyan 1.800. Ka duba yacce kuɗin ya yi doubling. To 'yan kasuwa ina muka sa kanmu? Akwai cargo da muke yi. Nawa ake clearing kafin zuwan gwamnatin nan? Duk kilo ɗaya ana cirewa naira 120. Yanzu ya tafi maganar 350. In ku ka ɗoro waya ko takalmi ko waye, maganar naira 650 ake. Wannan ƙarin da ake samu ina yake tafiya? Ai wannan abin da kake gani baya ya mai da mu. Wallahi baya ya mai da mu. Yauwa, yanzu misali ɗan kasuwar da zai zo ya yi siyayya cikin kwanciyar hankali, amma yanzu ka gane cewa 'yan kasuwar baƙin ma ba sa zuwa. Da in ka fito da safe Ƙofar Wambai akwai layin da tirela ta kai guda biyar ko shida suna fakin su sauke wa 'yan kasuwa kaya. Kaga asarar da 'yan kasuwa suka yi kuwa a damunan nan? Ba fata muke ba, yau ɗin nan wani abu ya faru a kasuwar Kwari ko Ƙofar Wambai, mu 'yan kasuwa wallahi sai dai mu ɗora hannu a ka.
To ai gwamnati ta biya duk wani haƙƙi na da take ganin cewa za ta bayar wajen ɗan 'yan kasuwa su ci gaba, musamman ma ƙananan 'yan kasuwa ga 'yan tebura haka.
Wani haƙƙi gwamnati ta biya? Yau akwai ginin da aka yi, ka shiga kasuwar Kwari ka gani a Gandujiya. An masa matattakala a gaba ta kai huɗu, a baya ta kai huɗu, amma yanzu duk sun gine ta. Mene za ka hau wacce aka bari sai ka yi gosulo. Ƙasan matattakala an sassaƙe an mai da shi kanti. Wannan wani irin neman kuɗi ake yi? Wa zai hau sama ya siyayyas? Sai bacci ake a saman, saboda me? Duk sun sai da matattakalin da za a hau wa gidan. Ka je ka gani gosulo ake, iya wacce suka bari ina jin ɗaya ce a gaba, ɗaya a baya, ɗaya a gaba, ɗaya a baya. Amma an yi matattakalin duk sun mai da su kantina. Ba hanyar shiga. Ka je ka bi layin ta Ambu. Wallahi sai ka yi kuka in ka san inda da wajen yake. Ya ilahi, ina za mu sa kanmu? Ko ina kawai sai ka ga hanya da ƙofa an sa dirka, an sa dirka, an tashi kanti a sama. Ƙofar kantinka za a sa ma tebur ka siya ko a siyarwa da wani. Ƙofar kantinka. Ya jama'an Najeriya da jihar Kano baki ɗaya muna kira 70%, 80% a Kano mu ne 'yan kasuwa. Wallahi sai mun zo mun yaƙi wannan tsarin. Da mu da 'ya'yanmu da matanmu sai mun fito mun yaƙi wannan tsarin. Ƙwanmu da kwarkwatanmu sai mun zaɓi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mun zaɓi Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano.
To kamar yadda kake faɗar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tare da shi da Abba. Idan Allah ya ba su nasara, wani abu kake ganin su za su yi ƙoƙari wajen ci gaban kasuwancin ku? A taƙaice.
Ai a taƙaice abin da zan gaya ma, mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo Dubai, mun yi zama da shi, kuma yana ɗan yawan shiga yana ganin abubuwa. Yanzu Dubai baka isa kai gini ba sai ka tanadi fakin ɗin ginin.
Aƙalla hawa na ɗaya zuwa na biyu, na uku, har na biyar sai ya zama na parking ne, sannan kuma gini ya ɗora. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kawo mana wannan. Ka je Shahuci tasha, gini ya yi, an narka kuɗi sosai. Abin da muke gani a ƙasashen waje ya kawo mana. Amma ka duba ka gani me ya faru. Aka zo aka sa gireda aka dinga dukan wannan ginin, aka dinga dukan wannan ginin, sai da suka ga bayansa. Wannan ci gaba ne ko ci baya? Ka je Kantin Kwari, masallacin Idi, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya san mahimmancin 'yan kasuwa. Wambai ba mu da parking, Kwari ba mu da parking, amma ya ba mu filin nan mu dinga parking. Na farko an taimaki gwamnati, za ta samu kuɗin shiga, an sama matasa abin yi, duk masu wankin mota a cikin wajen parking ɗin nan sun samu abin yi. Sannan 'yan kasuwa wanda zai yi siyayya ya shiga ya parking, ya shiga kasuwa ya siyayya cikin kwanciyar hankali. Amma fa wannan gwamnatin da ta zo, ka je ka gani, ta yanka ta siyar. Filin Idi ai shine nake gaya ma, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ai shi ya bada shi a dinga parking. Su kuma wannan gwamnatin ai yanka suka yi suka siyar. Ka shiga ka gani, gini bayan gini suna tarbanyawa, sai sun cinye filin duka. Wanda mu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tuna da mu, ya ba mu wajen a dinga parking. Wallahi a lokacin nan ɗan kasuwa daga Maiduguri, daga Adamawa, daga ina ne za su zo, sai su je su yi parking, su yi siyayya, a kai musu kaya, hankalinsu kwance. Mutum ya zauna a kantinka ya ci abinci, ya yi mu'amala, kaya ana kaiwa filin parking na can. Wajen yayi, gwamnati tana samun kuɗin shiga. Matasa da suka je suke wankin mota a wajen ba za ka irga adadinsu ba. Amma yanzu sun yanka fa sun siyar, wajen ya daɗa cushewa. Idan ku azumi ya zo, wallahi sai dai ka sha ruwa a hanya, a ƙafa za ka tafi gida saboda cikowa, ba abin hawa, ga go-slow, ga waye. Daidai junction ɗin Ƙofar Wambai da Kantin Kwari muna buƙatar space, ba wai kantina ba, ba wai ka ƙara kantina ka ƙara cunkoso da matsa waje ba. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Gwamnati tana da dama in tana so, akwai manyan filaye, ta je ta yi sababbin kasuwanni a wajen, a ce 'yan kaza an tashe su, an mai da su, an buɗa, shi ne ci gaba. Amma ba ka zo inda ya rage ka tsuke, ka tsuke, kai ta tsukewa ba. To bari na gaya ma, Kwankwasiyar Dubai a wannan, ni na zo Najeriya yanzu, wanda muka zo mun kai mu 31, wanda shugabanni ne da jagorori, kuma wannan aikin muka zo yi kawai na zaɓe da ganin cewa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Injiniya Abba Kabir Yusuf sun samu, Allah ya ba su wannan nasara. Sannan ka gane mu fa 'yan kasuwa ne, ko kana can akwai gudunmawa da mutum zai bayar. Me ake cewa kayan aiki, mun yi tanadi, an yi shirye-shirye, an yi tsare-tsare. Kuma bari na daɗa ma, wallahi wannan aikin da muke, wallahi muna da lada. Duk wanda ya zo ya taimaki tafiyar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya taimaki tafiyar Abba Kabir Yusuf, wallahi yana da lada, aikin lada miki. Ka tambaye ni me dalili.
Kai nake saurare.
Dalili kuwa shine akwai hadisin ma'aikin Allah da yake faɗe, duk wanda ya ga abin ƙi ya kau da shi da hannunsa ko da bakinsa ko ya ƙi abin da zuciyarsa. Hadisi ne. To mu duk wannan dama Allah ya bamu, muna yi da bakinmu, muna yi da hannunmu, kuma muna ƙin abin a zuciyarmu. Me dalili da na gaya ma? Kowa ya yadda, da 'yan adawa da wanda ma ba su yadda da tafiyar ba, sun yadda wannan gwamnatin da ake tafiya ba daidai ake tafiya ba. Za ka ba da ₦20 kafin waɗannan mutanen su zo marasa daraja. In ka ba da ₦20 daga gida, mace za a ba ta Maggi pieces 10, Maggi guda 10. Amma yanzu ka sani cewa in ta ba da ₦20, guda biyu za a bata. Akwai inda ma ɗaya za a bata da rabi. Idan ka ba da ₦5, Lipton na shayi ɗin nan guda huɗu za a baka. Ai jagoranmu, ubanmu, a Sheikh Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso ya taimaki wannan gwamnatin ta Buhari da kyautata zaton cewa za a samu sauƙi. Zatonmu shinkafa daga 8,000 mu ji ta tada 4,000, litan mai daga 85 ko da bakwai mu ji ta dada 50. Kowa ya kyautata wannan zato. Ka san a Dubai mun kashe kuɗi Abin da muka kashe a Dubai lokacin wannan gwamnatin don gudunmawa mu ga Buhari ya zama shugaban ƙasa, sama da dala 300,000. Dala muka haɗa tsakanin riguna da huluna da aka yi, ina da hotunan zan iya baka. Da hall hall da aka kama na fati bayan an ci zaɓe da kan a ci zaɓe, da abubuwan da muka yi har aka cimma gaci, da yanka bakin beach muka je. Manzar Beach, akwai bidiyo da hotuna muna da su. Mun kyautata zato tunda injiniya shi ya ɗauko, tunda mutumin nan ya sha gwadawa, ya sha gwadawa, bai taɓa ci ba. Amma da ya haɗa hannu da su Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya Allah nashi ya bashi da kyautata zato. Amma da muka ga tafiyar ina aka dosa, kaga ai mun barranta. To don haka muna kiran mutane, ga jirgin fito shine Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A Kano kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Shi za a yi wannan, shine tsarin. Al'ummarmu da 'ya'yanmu da jikokinmu da danginmu da jiharmu da ƙasarmu baki ɗaya. To sai dai mu yi wa Allah godiya. Mutanen nan, dan Allah muna roƙon al'umma, ka fito ka yi, wallahi kana da lada. Duk wanda ya ga abin ƙi ya kau da shi, ma'aikin Allah ne ya faɗa. To don haka wannan aikin addini muke, mu mun san har ga Allah muna da lada, kuma insha Allahu za mu ɗauki sakamakonmu. Mun yi iya namu, ragowar mun bawa Allah. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya riƙo da hannunsu, ya ba su nasara waɗannan shugabanni namu, ya riƙo da hannunsu, ya ba su ikon kwatanta adalci. Wannan shine abin da muke faɗi, kuma ina kira ga al'umma tun daga sama har ƙasa a fito a zaɓi jam'iyyar NNPP, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Injiniya Abba Kabir Yusuf da 'yan majalisunsu da sanatocinsu a kowane matakai. Muna mai tabbatar muku wallahi za ku ga bambanci.